Kuɗi yana yankewa a hannunka, kuɗi yana lalacewa.
Ina masu cewa na yi na yi na gwada amma ban samu dace ba.
Akwai wanda yau zai samu kuɗi amma gobe ka ga ya nemi kuɗin ya rasa, kuma komin yawansa lalacewar kuɗi a hannunsa.
To ga mai kyau idan har kun yi yanda aka gaya muku.
To ga sirrin da za ka yi, insha Allahu Allah ba zai bar kuɗin ya yanke a hannunka ba.
Idan har kun yi yanda aka gaya muku, to ga mai kyau. Tsaya ku saurara, za ku sha mamaki yanda ba ku zato ma.
Ma'ana rariyar hannu za ta fita a lamarinka, kuma Allah zai yawanta buɗa ma harkokin samu. Sirri ne na wata aya, ma inda kuma yanfadu wa ma inda Allahi baq. Wannan ayar ana wurdinta kafa 313, ana wurdinta, laziminta ake yi. Allah ba zai bar kuɗin hannunka su ƙare ba, kuma haka insha Allahu Allah zai tunkuɗo ma wasu. Amma ana yin lazimin ne bayan sallar asubahi ko kuma bayan sallar isha. Idan ka kammala za ka yi wurdin ya mu'uɗi, ya mu'uɗi, sunan Allah ana yin sa kafa 1000 bayan ma inda kuma yanfadu wa ma inda Allahi ba. Za ka roƙi Allah kuɗi. Idan kuma kana so Allah Ubangiji ya sa duk kuɗin da ka samu kar su ƙare fashe za ka samu wasu, to ka ɗau wannan kuɗin da ka samu ko 100,000 nawa ne ka tofa musu ya mu'uɗi ko kafa 100 ne ka sa aljihunka ko akawun ɗinka ka ci gaba da harkoki. Wallahi kuɗin ba za su ƙare ba, Allah zai baka wasu. A tura wa 'yan uwa, na ba da shi saboda Rasulullahi.